Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 14. Tarba na mutunci suka samu a wurin ta, ba ɓata lokaci ta wuce da su asibiti. Inda saboda sanin ta gurin ba ɗauki lokaci ba suka ga likita. Dan likita ya ta faɗa don me za su aje shi a gida har haka tsawon wannan lokacin ba su kawo shi asibiti. Haƙuri suka shiga bashi ya duba shi, aka bashi gado har na tsawon sati 2. Duk Anti Sa'ada ce ke ƙoƙarin hakan da su, gashi tana yawan zuwa duba su akai-akai har zuwa lokacin da ya samu sallama daga asibitin. Sun yi da likitan nan da wata 4 za su da shi, lokacin ya ƙara murmurewa za a yi mashi aiki a gaban shi. Ita ce ta ba da mota aka dawo da shi gida cikin iyalin shi da abinci masu gina jiki da zai dinga ci don lafiyan shi. Muna nan muka ji dirin mota, sai ganin su muka yana tafiya da kanshi ba kamar yadda aka tafi da shi ba da farko ba, alamun sauƙi ya sami kenan gare shi. Mun ga yanzu zuwa gaida shi daga ko ina na mana barka da arziki. Su ko su yaya Hadi sai labarin irin karamcin anti suke yi baki sake. Suna faɗin sun ga inda Daula yake. Gidan sai ka ce ba a ƙasar nan ba mutum sai ba da halaccin ta ƙwarai da gaske. Sosai yake samun kulawa yadda ya dace a bashi, nan kuma aka koma yawon bin ɗaki da shi, duk wacce ke da girki za a kawo shi ɗakin ta ya kwana 2 kafin ta fita daga girki ya koma wani ɗakin kuma. Ranar ina zaune ina kwalliya yana ɗaki na, ina kam na mayar da hankali na ga shafan mai da nake yi. Ashe yana daga baya na ya falka ya ƙura min ido na kallo na a cikin tausayawa. Shi kaɗai yasa abin da yake ji a ranshi a lokacin game da ni, yana ganin ya ƙuntata rayuwata. Ya zama wajibi idan ya ɗan ƙara samun sauƙi ya sallame na je na auri yaro wanda ya dace da ni. Ban ankara ba sai jin sautin kukan shi ne daga baya na yana tashi a hankali. Ban san lokacin da na shiru da kayan shafa na ba, na isa gurin cikin tashi hankali nake tambayar shi ko jikin ne na kira mutanen gida su zo. Ya ce dawo ki zauna amarya, lafiya na ƙalau wallahi, tausayin ki ne kawai ya kama ni. San ba maki adalci ba a rayuwanki, ba zan iya biya miki bukatan ki ba, amma na aje ki a haka ne ina kallon ki. Gashi sai ƙara cikuwa kike yi, shine nake ganin anya ban shiga haƙƙin ki ba da yawa ba kuwa. Nan da wani ɗan lokaci dole ne tun baki fahimta ba har ki zo ki fahimci menene sirrin aure. Ke da kanki zaki fara son hakan a rayuwanki. Kin ga duk halin da kika fada ciki ni ne da alhakin hakan a kaina ba wani ba. Dan ni ne na aje ki ba tare da biya miki bukatun ki ba. Nace haba Alhaji, bayan wannan ƙoƙarin da kake min me na rasa a gidan nan? Ni wallahi na gode kuma har gobe ina gode ma, sai dai idan ba numfashi sannan zan daina gode maka. Na sa hannu na dan share mai hawaye nace kai haƙuri, Allah zai baka lafiya kamar kowa da yardan Allah. Ajiyar zuciya na ji ya sauke yake cewa ba komai, zan dai san yadda za a yi a ɗan kwanan nan, wala Allah ma a 'yan kwanakin nan gaba kaɗan. Haka yi min kwana 2 na ya koma wani ɗakin wasa, sai wannan halin ya zama mai jiki, duk yake ɗaki na da wuta bai zubar da yake ɗaki na baya fita sai ya zubar da ƙwalla a kaina, wanda ni ban san ko na meye yake yi ba. Haka muka zauna da shi watan shi 3 da dawowa asibiti, ya ji sauƙi sosai ya murje har ya ɗan fara fita ƙofar gida yana shan iska waje tare da jama'a. Rana ya da ɗaki na na ga yana muƙumuƙun ciro abu daga aljihun shi. Na taimaka na ciro mai, sai na ga kuɗi ne masu yawa a ciki. Ya kira da yawa ya ce min yaki nan. Na zo kamar yadda ya ce kusa da shi na durƙusa, ya ce ungo wannan ki kai wa innanki a samu wani sana'a a dinga juya maki kuɗi suna ɗan shigo maki, kina samun na kashewa. Don kin ga yanzu ni ba fita nake balle ni ga ɗan samu maki ɗan abin ƙwalam kina taɓawa. Gashi duk wani motsi na idan mutane na kaina, ba halin ne maki wani alheri mai tsoka sai an gani. Har lokacin da yake bayanin kuɗin suna a hannun shi ban karɓa ba, sai da ya ƙara cewa cikin ɗaure fuska, karɓa mana na ce miki. Na sa hannu na karɓa tare da godiya, ya ce gobe sai ki shirya idan na bar ɗakin ki, ki je ki kai wa innanki a yi shawarar abin da za a yi miki da su. Na ce na gode. Nan na duka gefen shi na ta kuka da isa ta tare da fatan Allah ya bashi lafiya. Washe gari kamar yadda ya ce na shirya sai gidanmu na keɓe da innata ne mata bayanin komai kamar yadda ya ce min. Ta ce to sai dai na ga manki a can dan ta fi yin dubara, sai na bar mata ta dinga juya miki su, don na san gurinta sisin kawai ba zai ciwon kai a cikin kuɗin nan ba. Da haka na dawo gida na shige ɗaki na, ita kuma ta ga mama a cikin ta mata bayanin komai. Suka yanke shawarar yadda za a dinga juya min su ɗin. Mai hali baya barin halin shi, ranan ya ba mu 2,000 ya ce mu riƙe a hannun mu mu yi amfani da shi. Nan Sabo ta shiga faɗa wai ba adalci, dan me da mai iyali da wanda bai da su za a ba su komai daidai. Sau ɗaya iya cewa ke Sabuwa, daga haka kuma sai magana ya tsaya mai ya ɗan dukar da kanshi. Wasu wasa yana faɗin yana jin kamar masassara ya kama shi, nan suka kira wani nurse ya zo ya mashi allura a cikin gidan. Sati 2 da yin wannan a tsakanin ina barci tsakar dare na ji an fasa wani ihu a cikin gidan. Duk wanda ya ji wannan kuwa ya san muryar Sabuwa ce. Gaba ɗaya muka yi waje sai ihu take tana faɗin Alhaji, Alhaji babu shi. Me kika ce Sabuwa? Ta ce wallahi Alhaji ne daga ya ce na bashi ruwa ya sha, sai kawai na ji ya sarƙe shi kenan sai na ji shiru. Na aka faɗa ɗakin amma ina ya riga da ya tafi, sai addu'a kuma. Rai yayi halinsa ko a gare shi. Hadi ya shigo ya fito ya fasa wani uban kuka ya ce baba ya riga mu mama baya mama baba ya riga mu baba ya rasu ko?
Daga inda nake tsaye na ce da ƙarfi, "Alhaji ya rasu yaya?" Ban ƙara sanin inda nake ba, sai dai na farka na ga Mama Atine da Mama Asabe makwabciyar mu a kaina, ina kwance saman gadon ɗaki. Ina iya ji hayaniyar mutane suna koke-koke tsakar gidan. Na tun na dinkura zan tashi, mama ta riƙe ni tace, "Haba Rahama, ki haƙuri ki dangana, Allah da ya haɗa ki da Alhaji ya karɓi abin shi, sai haƙuri kawai." Wani sabon kuka na fasa ina faɗin, "Mama, da gaske Alhaji ya rasu shikenan ba zan sake ganin shi ba?" Ta ce, "Ya tafi Rahama, addu'a mu kawai yanzu yake buƙata. Tashi ta ƙare shi, yau ya koma ga mahaliccin mu sarki Allah." Kuka sosai nake haka gari ya waye muna cikin tashin hankali a gidan, kafin wani lokaci har an haɗa shi za a kai shi gidan shi na gaskiya. Aka ce mu zo mu ban kwana da shi kafin a fita da shi daga gidan. Mama ta ce min, "Ki daure kada ki fara yi ki mashi kuka Rahama." Ina riƙe ga hannun mama muka shiga ɗakin da yake kwance, an shirya shi cikin fararen kayan shi na tafiya. Kayan da kowa ke jira ranar sawan shi ta zo mai. Na muka mai addu'a muna waje aka fiddo da shi aka fice da shi daga gidan nan. Gida ko ya sake barkewa da sabon kuka kuma. Daga ranar muka shiga ta kaba. Tambaya na ake zuwa wai banda komai tare da ni. Sai dai ne musu murmushi ko ba amsa dan ban san me zan ce da su ba. Don mama ta min dalla dalla akan tambayan da ake min. Sai da aka watse an tafi sallah nake cewa da ita, "Mama, ni fa ba wani abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi irin haka." Tace, "Ke don Allah rufe mana baki da wutanki. Ke da kwanaki ake wa raɗe ɗan ciki sabuwa har da yaji, ɗan ciki sabo ko har da yaji, kan haka zaki ce wai ke ba abin da ya taɓa shiga tsakaninki da shi. Kada na ƙara jin wannan zancen ko ga wani balle a maki ɗaukar mahaukaciya." Haka dole na ja baki na muka shiga ta kaba ina ni da sauran matan shi a gida, inda nake zama da Mama Altine da wata tsohuwa cikin yan uwana, yan uwan innata. Wannan kenan. Tunanin makoma na yanzu zan koma gidanmu cikin hukumar mama ya fara damun zuciya na. Har na kai ga furtawa ga mama, ta ce, "To ya za a yi? Ya zama dole yanzu kanki koma gidanku gaban iyayenki, tunda nan baki da dangi a gidan nan. To zaman me zaki musu a gidan kuma?" Haka nan muke wanka a daddafa. Ranar da ya cika sati 2 ne ranar yar gurin sabo ta kwashe min ruwan randana. Na mata magana sai cewa ta na mata magana cewa ba ta ganin yanzu sai na sayi ruwa tunda ba ni da mai ɗebo min. Daga can ƙofar uwar take cewa, "Ke ma dai baki jin magana wallahi. Me ya kai ki gurin wannan mai farar kafar ki ɗebo min tsiya? Ga ubanku na tun da ya tsira auren wannan matsiyaciyar yarinya bai ƙara lafiya ba sai da ya kwanta daman shi. Shine zaki je ki ɗebo min tsiya ki kawo min har ana miki kwakwazo akan wannan ruwa?" Mama ta ce tafi fito ban ko sani ba ta ce, "Baiwa Allah mai da wukan wuce, wai ina wanda kuke faɗan akan shi ya kwanta daman shi ai. Kyakkyawan daɗi kika ji kina cikin wanka kike sababi haka kamar wacce abin bai dama ba." Ai ko ta juya kan mama da masifa wa mama ta kama girmanta kada yanzu a ji ta da su. Ƙarya ta faɗi, ni ce na ja musu masifar rayuwa ba kala kala dan iyayena suna kwaɗaita mun akan cin na mai ƙarfan ƙafa. Allah ya sa yaya Hadi yana shigowa lokacin ya taka mata waigi da cewa, "Ke sabuwa, kin fa ishe mu a gidan nan. Dama dan baba nake ɗaga maki ƙafa. Yanzu ke ba a ce kin kashe muna mahaifi ba sai wannan yarinyar da kullum baba ke cikin saka mata albarka yake har ya bar duniya. Ke ko fa da rana ɗaya ban ji makamancin wannan kalamin daga gare ki ba, daga gare shi a bakin shi ba, daga gare shi akan ki ba. Don har wasiya bar mana akan yarinyar nan kan ko bayan ran shi mu kula mashi da rayuwarta, kada mu bari ta shiga wani hali na wahala. In ma kashe baba ne ba dan kada mu bata mai gawa ba, da sai mu ce ke ce kika kashe mana uba. Dan matsalan ki da ya ƙara jefa shi ga ciwon da yayi ajalin shi, ƙarshe ba mu san me kika yi mai ba sai gawar shi muka gani a ɗakin ki." Cikin wani irin tashin hankali take cewa, "Yanzu Hadi ashe shirin da kuka kulla min a gidan nan kenan, kuna da munafukan uwayenku ban sani ba." Tsoffin da ke gidan da suka fito suka yi mata ca akai suka fice suka ce, Fitinan ta ya ishe su, idan kin matsu za mu mayar da ke gidanku ne." Ta ce, "Wani gida? Ga gidan mijina da ɗakina da ya mutu ya bar ni a cikinsa. Ai yanzu kuma sai ido, dan jini ya riga da ya gauraya da ruwa ko." Fitinan sabo ne yasa sai sa ɗiyan shi suka haɗu a haɗa gadon da ya bari a raba a ba kowa nashi ya kama gaban shi. Gashi ita yaranta duk ƴan mata ne har su bakwai ras gare ta a gida. Na aka yi kasafi ba sai da sun bata a cikin gidan ba, suka cikin gidansu ba, aka bata wani gida na Alhaji Karami ita da yaran nata. Ranar suka ce ba za ta kwana musu a gida ba sai ta fice musu daga gurin su. Da aka lalace suka bari aka gyara gidan ta fice musu daga gidan nasu. Ban san Alhaji na da arziki haka ba sai wannan ranar ni ma na samu gida daga kasan na wanka da gona. Sai dai ba baba ba ne ba, ga shanaye da na samu a ciki da kuɗi da tare da sauran tarkace dai. Iyayena suna ganin yadda aka kwashe da sabuwar suka roƙa a ba su ni za su tafi da ni gida na ƙarasa wanka na a can, amma aka hana. Suka ce idan sun mun haka ba su riƙe amanar da mahaifinsu ya ba su ba. Nawa ayi haƙuri, kwana nawa ne ya rage da lafiya zan gama wankan na koma gida. Mama ta na kwana 40 ta yi min ta bar ni cikin su banda wani matsala tare da su. Sai na kewan Alhaji kawai, wanda ba ni kaɗai ba har yaro ƙarami da ke gidan Yana yi don halin shi na alheri ga iyalan shi. Banda rashin komai in banda na mai gidan, don komai suna wadatar min da shi, duk da an raba an ba kowa kasan shi, amma sai Hadi ba su bari na haka nan a cikin su. A dafa na gama wanka na a gidan rana da muka fita tun safe, sai ga su Ruƙayya, wai mama ta ce su zo su fara rage min kayana zuwa gida. Mama Hausa ce ta ce haba, sai ka ce zaman da aka yi cikin bacin rai, ai ko za ta koma a bari har a ɗan natsu sai ta koma gidan ko. Haka suka juya suka koma suna faɗa mata tawa faɗa, wai ko ni na fi kowa son gidan miji, yanzu ai dole na dawo gidan ubana tunda daɗi ya ƙare, an ga guri an baje ana cin daɗi, yanzu ko dole na dawo turke na mai caɓu yana nan yana jira na. Ya ƙare da salon auren mai kuɗi, salon auren mai kuɗin gari gare ni. Ban dawo gida ba sai da na cika sati 2 ranar mutuwan ta sake dawo min sabuwa a gida. Ina kuka suna yi aka kwashe min kayana zuwa gidanmu. Su mama ne suka raka ni har gida tare da gida da dare, sai faɗin alheri na suke, suna faɗin za su sha kewa dai gidan nan haka. Yarinya karama amma bata san zafin jiki ba ko kyashi irin na yaran yau, komai da zuciya ɗaya za ta yi maka shi. Mama jin su kawai take tana faɗi a ranta, ai dole ku ci haka tunda kun samu boya ta ta muku, mu ma nan to mun fi ku buƙatar ta a halin yanzu. Suka tafi suka bar ni ina kukan baƙin cikin rabuwa da su da na shige ɗakin innata na kwanta a saman gado na lafiya. Wannan kenan. Ban fito wata da na kwanta haka gari ya waye min, sai juyi nake ina tani, ban yi barci mai daɗi ba. Sai bayan na sallah ne na samu barci ya ɗan ɗauke ni mai daɗi har ban san inda nake ba a lokacin. Can cikin barci na ji muryar innata tana tayar da ni wai na tashi, mama tana kira na a waje. Na miƙe tare da juya, na miƙe na sako saman gadon tare da jan hijab ɗina na saka a jikina. Na nufi waje inda nake jin mama tana kwaɗa min kira. Har sai harshe sama na amsa da na'am mama. Ta ce to kin shige ɗaki kin mimmiƙe ƙafa, wa kike jira ɗebo miki ruwa da za a yi aiki da shi? A hankali na ɗago kai na kalle ta na ce ruwa mama? Ta ce eh ruwa, ko kin fi ƙarfin ɗiban ruwa ne ke da ba za ki ko ba za ki je ba kike nufi ko me? Dan ban san uban da kika aje ba da kike son ya je miki rijiya ba. Ko har yanzu mulkin auren gidan mai kuɗin ne a saman ki kike ji da shi? Ban yi magana ba sai juya da na zuwa ɗakin mu na koma na zauna a bakin gado na da na tashi. Inda dai tana ji bata yi magana ba, sai aikin da take kawai a tsakar gidan. Can dai ta ji shiru ban fito ba, ta ƙara kwala min kira karo na biyu. Daga ɗakin na leƙo kaina ina faɗi mama ni ba zan fita ba gaskiya don kunya nake ji wallahi. Iye su kunya manya kinan ke ga ki matar Alhaji ko? To Alhajin ma ina yake? Yau ko ɗiyan shi ma da matan shi na ƙwarai sun kama kansu yanzu yanzu haka, balle ke da ba kowan kowa ba a gari, cewa ke kina jin kunya a ganki a bakin rijiya. Nace ciki ciki gaskiya ba zan je ba fa, don wallahi ban san yadda zan kalli mutane ba da ido na. Eh lalle kuwa kin kai Rahama aure daɗi, idan ki ya buɗe, dan yanzu abin da na sani kin riga da kin san shi. Yasa har nake faɗi kina faɗi ko? Na ko ta faɗa ban san lokacin da na wani kukan baƙin ciki ya zo min ba, a take na shige rera kukan ba. Sai ga baba a gidan kamar an ji hoshi ya mantuwa ya dawo gidan. Tun daga ƙofar shigowa gidan yake jin muryar mama, sai kuma sautin kuka da ke fitowa daga cikin ɗakin mu. Kai kai waye haka ne kuma me yake faruwa ne wai kuma? Yanzu fa na bar gidan nan shine har zan dawo na samu gida ya ruɗe, me yake faruwa ne? Yake tambaya ta. Tace isasshiyar yar kan mana wai ta je ta ɗebo min ruwa shine wai kunya take ji. Yarinyar har ta kalli ido ta ce min ita ba za ta je ba kunya take ji. Baba ya ce haba Laratu, wai har yaushe yarinyar nan ta dawo gidan nan da za a fara jin kanku da ita? Yanzu ko ke ce kika ɗauki abin ɗiban ruwa ai kya mata faɗa Laratu, don haka bai dace ba gaskiya. To ashe abin naku dama haɗin baki ne kuka yi, kun riga da kun shirya ɗan lele ta dawo gida ko? Baba ya ce ka ji haukan ki kenan ke wallahi har yanzu duniya, wallahi yanzu dan duniya su zage ni Laratu yarinyar nan jiya jiya ta dawo ga dawowanta a ce wai da safa ta fita ɗiban ruwa a rijiya. Tana fa mijinta mutuwa ya ba wai rabuwan daɗin rai suka yi ba da shi ba, har haka za ta kasance da ita. Ya ta kwar ƙofar inda yana cewa ke kama min bakin ki, ruwa dai na ce ba za ki ɗiba ba, su zauna haka babu ruwa in sai kin fita ɗiban musu. Maganan baba yasa ɗan sassauta kukan da nake tare da share hawaye na, zuciya ta yi min wani ƙololan bakin ciki da shi. Mama ta ce ai ko za ku ga tsiya a gidan nan, don wallahi daga ita har uwarta ba yaron da zai ɗibo musu ruwa. Can bayan ta ɗan lafa da faɗanta na ji sallama a ƙofar ɗakin mu. Take na shaida muryar mai shi na ce wa nake gani kamar Habib? Ya ce ni ce anti, na je can gidan shi ne aka ce min wai kin dawo nan. Ya ƙarasa shigowa ɗaki yana zama tare da ɗan share hawayen shi da ke zubo masa. Ni ma kukan nake sai da maka yi mai isar mu, wanda kowa da abin da yake damuwar zuciyar shi, wanda idan mun haɗa damuwa guri ɗaya zai kawo akan sanadin rashin Alhaji ne a tsakaninmu. Ni ce na fara kawar da shirin da cewa yau Habib ka tashi kafta, idan ka sami mai ruwa ka kira min na saya, ina son na wanka. Ya ce bari na ɗebo muku anti. Wannan randunan ne za a cika ko na waje? Na ce za ka iya ko Habib, don rijiyar na da zurfi fa sosai. Ya ce zan iya mana anti, ai kayan ba yawa. Ya ɗauki abin ɗiban ruwan ya fita daga gidan. Lokacin mama tana nan tana ta haƙe ruwan da aka ɗebo mata mayawa uku tana jiran mu Mu taɓa ta mana rashin mutunci akan shi. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.